Wai wane ne mafifici cikin mutane? Sai Ali ya ce Abubakar. Ya ce sai wa? Ya ce sai Umar. Ya ce sai ni kama bakina ban tambaye shi na uku ba, don ban son ya ce Usmanu. Ya fi son a ce Ali sannan a ce Usmanu ko? To sai kama baki na bai ce wa na uku ba, don kada a faɗa mishi a ce Usmanu. Shi kuma ya fi son a ce kakan shi Ali bin Abi Talib shine na uku. Hadisi ne ingantacce, na cikin Bukhari, hadisi na 3671. Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4629. Ibnu Abi Asim ya zo da shi a cikin littafin shi na As-Sunna, hadisi na 1206. Haka ma Al-Hafiz Abubakar bin Abi Shaiba ya zo da shi a ainihin hadisi na 11994 na littafin shi na Al-Musannaf. Hadisi ne tabbatacce, babu ko shakka. Haka zalika sahabbai sun ba da labari cewa wannan fifitawa da suke ma Abubakar akan sauran sahabbai ba fa suna yin ta ba ne ɓoye. Abdullahi ɗan Umar ya ce bayyana muke yi, fa ya'lamu bi zalika nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wala yunkiruhu. Muna ambata mu ce duka cikin al'umma Abubakar ya fi kowa sai Umar, suna ambaton wannan. Annabi na ji ko bai ce a'a ba, annabi ya tabbatar da su. Kun ga duk abin da annabi ya ji ya tabbatar ya zama sunna ko? Don haka Abdullahi da Umar ya ce fa ya'lamu bi zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yana sane da haka, amma kuma wala yunkiruhu, bai musun wannan gaskiyar, domin shi ma annabi ya san gaskiya ce, haqqul yaqin. Ka duba littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3655 da 3698, Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4627, haka ma littafin As-Sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi na 1140. Kana kuma iya duba zancen Alhafiz Ahmad bin Ali Ibnu Hajarin Al-Asqalani ainihin cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 20 zuwa na 21 da kuma shafi na 72, duka za ka tabbatar da haka insha Allah. To bisa ga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa nuna ma mutane cewa Abubakar fa shine mafifici. A aikace ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma mutane cewa Abubakar shine mafifici. Ta wace hanya? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin rashin lafiyar shi ta wafati, yana cikin rashin lafiyar shi ta ajali, ciwo ya yi ma Annabi tsanani, Annabi su ma yake yana farkawa, har ya kasance dai ma jikin ya yi rauni, bai iya limancin sallah. Sai aka yi kiran sallah. Bilal ya zo ya ce, ya Rasulallahi, as-salat, sallah fa dai, lokacin sallah ya Rasulallahi, ya za a yi? Sai Annabi ya dubi Bilal ya ce, muru Ababakarin yusalli bin nasi, ya ce ku hori Abubakar yawa mutane sallah. Ummul Mu'minin Aisha na ji haka sai ta fahimci cewa fa Annabi fa yana nufin idan bai nan Abubakar shine matsayin shi. To ko wanda duk ya amshi shugabanci ga hannun gwani, ga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labudda sai an ga kasawar shi. Don haka sai ta fahimci cewa mahaifinta fa zai shiga cikin wani yanayi. Duk da yake Annabi na raye, munafukai su kawo sara nan, su kawo suka can, Allah ya saukar da wahayi. To yanzu Annabi ya wuce, babu wahayin da ke sauka. Idan aka bar Abubakar da shugabancin mutane, munafukai suka kewaye shi, kaka zai yi? Sai ta dabara, sai ta ce, inna Ababakarin iza qama fi maqamika, lalle ya Rasulullahi, idan Abubakar ya zauna a ya tsayu a bagirenka, ya maye maka cikin wannan sallar da kake magana, to lam yusmi'in nasa min al-buka'i, bai fa iya jiyar da mutane sauti saboda kuka. Mutum na mai taushin zuciya, mutum na mai sassabcin hali, mutum na mai tausayin al'umma, wanda Annabi ya faɗi ma.
Ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda fi kowa tausayin al'ummata a cikin al'ummata shine Abubakar. Da za a bi ta Abubakar, wallahi ko sauro in yana cikin al'ummar Annabi Muhammad, aljanna za a sa shi. Mutum ne mai matsayi, mai matuƙar tausayi. Ta dubi yanzu ya yi tsayi bisa ga limancin musulmi, alhalin zuciyar shi tana gwada mishi cewa Annabi na can kwanci ya kasa sallah. To ya za a yi ma ya iya jiyar da mutane sauti na ƙira'a? Ai kuka ne kurun zai ta yi. Ta ce famur Umara falyusalli bin nasi, ka hori Umar ya je ya limanci mutane, shine mutum mai ƙarfin hali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kul, ya ce inna kunna sawahibu Yusuf, inna kunna sawahibu Yusuf, lalle ku kuna daidai da waɗannan ‘yan uwan Annabi Yusuf. Allah ya yi alƙawalin zai ɗaukaka Annabi Yusuf, su kuma suna ƙoƙarin su taushe ko? Ko ba za su iya hana abin da Allah ya tabbatar ba. To Allah ya tabbatar da Abubakar ya zama shine shugaba. Kuna ƙoƙarin ku nuna a'a a dai sa Umar, to Allah ba zai fasa abin da ya niyya ba. Ya ce don haka muru Aba Bakrin falyusalli bin nasi. Ya ce na san abin da nake faɗi, har yau dai ina kan bakata, ku fori Abubakar ya limanci mutane, ya musu sallah mana. Hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 678 da 679, Sahihu Muslim hadisi na 418, Aljami na Imam Tirmidhi hadisi na 3672. Haka ma Abdullahi bin Zam'a, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bada labari. Bayan an yi haka ya ce lamastu izza bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana indahu fi nafarin minal muslimin. Ya ce lokacin da rashin lafiya ta yi nauyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni kuma ina guri ne, domin sahabbai da dama ba su iya zuwa neman kuɗi ga Annabi bai da lafiya. Don haka suna nan sun yi zaune, hankalinsu ya tashi, sun shiga cikin damuwa. Ya ce to na kasance a lokaci ina tare da Annabi fi nafarin minal muslimina, a cikin wata jama'a ta musulmi. Da ahu Bilalun ila salati, sai ga Bilal ya shigo ya kira Annabi zuwa ga sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce muru Ababakarin, ya ce muru Ababakarin falisalli bin nasi. Ya ce kore Abubakar ya limanci mutane. Abdullahi bin Zam'a sai ya fita, ya ce ya duba bai ga Abubakar ba, ya ce fa'iza Umaru fin nasi, sai ga Umar nan cikin mutane. To dama dai sun kasance Abubakar suke fifitawa, idan bai nan kuma sai Umar ko? To tunda Abubakar bai nan, don haka sai ya ga Umar shine mafifici yanzu. Ya ce wa kana Abubakarin ga'iban, a wannan lokacin Abubakar ya kasance bai nan. Ya ce to sai ne ina ijtihadi, tunda Abubakar bai nan, wane ne kenan? Dama Abubakar zai limanci don manzon Allah bai nan ko? To shi kuma Abubakar in bai nan fa sai Umar. Ya ce faƙultu, sai ni ce ya Umaru kum fasalli bin nasi, miƙe kai ka ba mutane sallah. Faqad fataqaddama fakabbara, Umar ya miƙe ya shiga gaba ya kabbara. Falamma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sautahu, lokacin da manzon Allah ya ji sautin Umar, ga Umar mai ƙara, ƙala ya ce fa aina Abubakar, ina Abubakar halan, ina Abubakar? Ya ce ya aballahu zalika wal muslimuna, ya ce Allah ya ƙi wannan, Allah ba zai yadda da wannan ba, haka ma musulmi ba za su yadda ba. Abubakar ɗin nan dai shine zai kasancewa shugaba ga mutane. Da aka kammala sallah ya ce ina Abubakar? Ba Abubakar ne ce ba da sallah ba? Aka ce ya Rasulullahi bai nan. Fa ba asa ila Abi Bakarin, sai aika ya ce aje a kira Abubakar. Faja'a, nan fa aka zo, Abubakar ya zo. Ba da an salla Umaru, bayan Umar ya yi sallah da mutane.
Tilka salatu, wannan sallat. Fa salla bin nasi, sai Abubakar ya sake limancin mutane ga wannan sallah. Annabi ya ce sai an sake sallar nan. Mu kalla mu gani, yana fa batu mafatina, wannan bai isa ishara ya gwada ma mutane wane ne shugaba ba. Hadisi yana cikin Sunanu Abi Dawud, ba kakaruwa ne ba, hadisi na 4660. Haka ma Imamu Ahli Sunna As-Sabiru tahta al-Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, ya zo da shi a cikin littafin shi na Al-Musnad, juz'i na 4, hadisi na 300 da juz'i na 4, shafi na 332, shahi na 322. Hadisi ne wanda yake hasanun. Mu kalla mu gani, ƙarƙashin wannan hadisin ne Imamul Khattabi a littafin shi na Ma'alimus Sunan yake ambatawa, ya ce wa fil khabari dalilun ala khilafati Abi Bakr. Yace wallahi a cikin wannan hadisin akwai dalili da ke nuni ga khalifancin Abubakar As-Siddiq. Yace wa zalika anna qawlahu sallallahu alaihi wa sallam ya aballahu zalika wal muslimuna. Yace zancen manzon Allah cewa ya aballahu wal muslimuna, Allah ba zai bari ba, haka ma musulmi ba za su bari ba wani ya shiga gaba al'umma in ba Abubakar ba. Yace wannan ɗaya ya isa ya gwadi cewa Abubakar shine shugaba kuma shine khalifa bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da bayani, ya ce wa inna ma arada bihil imama allati hiya dalilul khilafa. Ya ce wani ya ba an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil qiyami bi amri al-umma ba'dahu. Haka da ya ci gaba da bayani, yana nuna cewa Abubakar fa shine shugaba ga mutane. A wani hadisin da Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin littafin shi na Aljami, hadisi na 3673, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa masa habbai kada a koma sa Umar ya ba da sallah alhali Abubakar na rayi. Yace la yanbagi liqaumin, bayyuwa ga wata al'umma, fihim Abubakarin, wadda cikinta akwai Abubakar, an ya ummahum gairuhu, wani wanda ba shi bai limanci su. Bai halatta, bayyuwa wani ya limanci cikin mutane alhalin kasancewa Abubakar yana cikin wa'annan mutanen. To wanda rashin lafiyar ta Annabi ta ci gaba da tsanani, wani lokaci sai Annabi yana tare da sahabbai ya ce a kawo takarda, zai rubuta wani saƙo, wanda ma dama aka yi riko da wannan saƙon al'umma ba za ta ɓace ba har abada. To yana cikin magiyar rashin lafiya sosai, sai sahabbai suka rabu biyu. Ɓangare suna ganin cewa to ai Annabi tun sadda aka fara sauka mishi wahayi littafin Allah yake karantar da mu, wanda kuma wanda duk ya riko da littafin Allah to tabbas ya tsira, ba zai ɓace ba har abada. Da haka suna ganin wani saƙo ne kuma sabo za a zo da shi wanda zai fi abin da Annabi ya shekara 23 yana karantar da su. Sai suka ce to ya Allah ko da kila cikin rashin lafiya, nauyin rashin lafiya ne yasa Annabi yin haka. Suna ganin in ma dai wannan saƙon haka ɗin yake ba rashin lafiya ba ce, to ai Annabi na iya samun sauƙi, Allah ba zai bari ya bar duniya ba sai ya karantar da wannan saƙon ko? Suna ganin Allah ba zai bari ya bar duniya ba sai ya ba shi sauƙi ta yadda kowa ya fahimci babu rashin lafiya sannan ya isar da saƙon, sannan in mutuwa za ta zo da baya ta zo. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Umar. Ɓangare kuma suna ganin a'a, a bari manzon Allah ya rubuta wannan takardan. Sai yaya ta yi yawa gurin, sai Annabi ya ce mutane su watsi, a rage mishi yaya, yana cikin zazzaɓi na rashin lafiya. Wanda har Abdullahi bin Abbas yake faɗi, innar raziya kullar raziya ko cewa fitina, dukkanin fitina abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da rubuta wannan takardan. To sai wasu suka ɗauka suka ba da mummunar fassara, suka ce ai khalifancin Ali ne Annabi zai rubuta, shine Umar ya tare. Anya Umar na tare manzon Allah ga isar da saƙon Allah?
To kenan idan annabi ya bar duniya bai isar da saƙon ba, ya yadda manzanci? Ijtihadi ne Umar yayi, su ma ijtihadi ne suka yi. Ba ya yi haka don ya tare annabi daga isar da wani saƙo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi da ya isar ba. To amma me ke karantar da mu? Sai gashi bayan mutane sun fita, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya dubi Ummul mu'minin Aisha, ya ce mata, idili Ababakar, je ki kira min Abubakar, wa akhaki, da ɗan uwanki Abdurrahman ɗan Abubakar. Ya ce hatta aktuba kitaban, har sai na rubuta wata takarda. Fa inni akhafu, domin ni ina tsoron an ya tamanna mutamannun, wani mai kwaɗayi ya yi kwaɗayi, wa ya ƙulu ƙa'ilun, ko wani mai faɗin magana ya faɗi magana ya ce ana aula, ni na fi cancanta a bani shugabanci. Ya ce ina tsoron wani ya yi haka, wani mai kwaɗayi ya yi kwaɗayi, ko kuma wani mai faɗin magana ya faɗi ya zo na kufan baki na ni na fi kowa cancanta in khalifanci bayan annabi. Ya ce ki kira min su sai in ba su shaidar haka, su je su sanar da mutane cewa ga saƙona. Ta yi haka, ta fita ta je wajen kiran Abubakar domin ya zo ya karɓi saƙon. Sai annabi ya ce mata, bashi ma dai dawo, na samu saƙo daga wurin Allah. Wa ya aballah, Allah ba zai bari ba, ba zai bari wani ya amshi shugabancin nan ba bayan wucewa ta sai Abubakar. Wal mu'minuna, haka ma mu'minai ba za su bari kowa ya shugabance su ba illa Abubakar, face Abubakar. Don haka saƙon ma annabi ya ce ya fasa rubutawa, ko ya aika a kira Abubakar, kuma ya ce ba ma sai an kira shi ba, Allah ya tabbatar mishi ba zai bari ba, kuma Allah ya tabbatar mishi mu'minai.